Baba Hukuma, bari mu fara da labarinmu na gwamnatin tarayya.
Ya zama To.
Amma kafin nan, ya ruwa? Kullum sai na ce maka ya ruwa, ya noma.
Ruwa alhamdulillah. Eh, to ai kin san damuna ta kan kama yanzu.
Kwarai da gaske.
Ba sauran korafi yanzu.
Babu, babu, babu.
Eh, kuma insha Allah muna kyakkyawan zato damuna za ta yi harshe in Allah da.
Ƙorafin dai ga manoma shine tsadar taki.
Eh, wato wannan korafi dama ai ba zai kare ba domin gwamnati ta yi watsi da harkar noma yi.
Kullum a cikinsa ake.
Ba ruwanta da noma gwamnati. Talakawa suna an bar su on their own, an bar su kan da kansu kansu. Domin in ba haka ba, ba yadda za a ce a ƙasar da al'ummar ta mafiya yawa sun dogara da noma.
Subhanallah.
Amma a ce wai taki har yanzu ₦50,000, ₦60,000.
Allah, haka yake. Ko jiya ma mun sa wannan rahoton.
Idan ka ga ɗan dubu ashirin da biyar wai gwamnati ya sai da taki 25,000.
Eh?
Ni ban ga abin da zai sa ba zai sa gwamnati ta ba da taki kyauta ba.
To. A'a, to tsaya. Ita ta siyar 25,000, waɗanda kuma suka siya sai su ta ninka kuɗin.
Ba abin da zai hana. Eh, sai su naka kuɗin. Abin da ke faruwa kenan. Kuma wanda ake ba ba manoma ake ba ba. Yawancin wanda ake kashi 80 ba manoma ba ne. Yan alfarma ne ake ba su je su sayar su samu kuɗi.
Su samu riba a kai.
Eh, samu riba, samu kuɗi kai. Ba noman suke ba.
Ai da sai a tattara kan manoman a ba su.
Da abin da tsarin har yanzu an rasa wanda zai tsari managarcin tsari da zai zamanto manoma ana ba su takin ya isa gare su. Amma ba ta hannun 'yan cuwa-cuwa 'yan siyasa ba. Amma yanzu 'yan siyasa ake ba 'yan cuwa-cuwa. A taimake ka a baka, ana ganin an taimaka maka, amma alfarma a baka buhu 30, buhu 40, buhu 50.
Subhanallah.
Ka je ka cuwa-cuwa ka sai da shi, ka zuba aljihun ka je ka ci abinci. Amma manoman ga suna buƙatar takin, babu takin.
To kaga ko dole manoma idan suka sayi taki, misali ma sun siya taki da tsada, kaga dole kuwa in suka noma amfanin gona su sayar da shi, to kuma babu.
To ya za a noma kuwa? Eh? To ai noman ma yanzu akwai wani manomi na ji na faɗa yana cewa a masu noma na sayarwa yanzu a kashi 100 kashi 80 babu wallahi. Yace ko shi bana ba zai noma sayarwa ba. Yace domin in kai ba riba.
A ƙwarai, wallahi haka ne kam.
Kana sayan taki ₦60,000, masara buhu ɗaya yanzu 30,000 ce, 35,000 buhu ɗaya.
Ƙwarai.
To in ka noma ya za ka saka mai da kuɗinka?
Ba za ka maida ba.
Ka gani, ya ce saboda haka shi ma iya abin da zai ci, iya abin da zai ci zai noma.
Wanda zai noma ya cin ma wahala ake sha.
Sai wanda zai ba da sadaka da zakka zai yi shi shikenan. Amma noma dan ya noma ya dan ya noma dan ya samu riba ko ya sayar ya ci ya daina wallahi.
Don ya samu riba, babu wannan batu.
Sai dai kaga an shiga wani hali da ba a ƙasar.
Kai.
Domin ƙasashen nan da muka sani na duniya, manya-manyan ƙasashe na duniya da suke takama da ƙarfin tattalin arziki, wallahi tallahi suna takama da noma. Ka ɗauka America dai misali.
Hasbunallah.
A duniya ce ita za a ce ita ce lamba ɗaya ko?
Ƙwarai.
To amma tana takama da noma. Tana da manoma gaggagagga, manomi ɗaya sai ga yana noma daga nan gonarsa ta kai daga nan zuwa Wudil. Wata ta kai daga nan zuwa Birnin Kudu.
Hasbunallah.
Da helicopter ake zuba taki, ake komai da ake abin nan. Amma mu nan muna sakaci da noma. Dan fetur ɗin da muke da shi kawai mun dogara muna ta wawashe shi, muna ta sai da fetur ɗin muna cinye kuɗin.
Gaskiya dai kam. Kuma wallahi shi kansa noman nan da an raina shi ne, amma ba ƙaramin abu ba ne ba.
A noma shine komai, Hajiya Binta, shine komai.
Sosai, sosai.
Amma muna wasa da shi. Eh, muna wasa da shi.
Allah ya sa mu dace.
Da Allah ya kyauta, Allah ya kama ɗauki.
Amin, amin ya rabbi.
Allah ya kawo wa gwamnatin, Allah ya ba su ikon, wato Allah ya nusar da su su gane amfanin noma. Kuma musamman gwamnonin Arewa, ni inda ma waɗanda ba za a yafiya ba su ne gwamnonin Arewa.
Amin, amin. Haka.
Domin Arewa ba mu da komai a Arewa nan, ba mu da mai. Akwai man amma ba a haƙo shi ba. Amma an kasa barin gwamnonin nan su haɗa kansu. Na sha faɗa. Idan ma kowace jiha ba za ta yi masana'antar takin nan ba, gwamnonin Arewa su haɗa kai su haɗa kuɗi su babbar mata abin kamfanin taki gagarumi guda ɗaya mai ƙarfi a jabunta wanda zai ringa kafin damuna ta zo.
Haka.
Dama abin da za su yi shine takin nan a sai da shi 2,000 ko 3,000 uku.
Haka.
A bazo wa manoman nan taki. Shi kansa ɗan cuwa-cuwar in ya ga takin yawa wallahi ba zai cuwa-cuwar ba, zai ba.
Ba zai yi ba gaskiya, ina, ina.
Ba zai ba. To amma ga manosu ba abin da ya shafi gwamnonin nan na Arewa, sun san matsalolinmu na Arewa, ba mu da arziki sai na noma, ba mu da fetur, an mai da mu almajirai, an mai da mu maroƙa, amma ba za a tsaya a gyara harkar noman nan ba.
Allah, haka ne. Kuma wallahi abinci in dai ya wadata talauci zai tafi.
Wannan abu akwai takaici. Su duk a wane mutum? Ai yanzu Hajiya Binta kina samun abinci.
Wallahi. Haka.
Ai kin fi ƙarfin komai. A dan me wannan ƙasashen na duniya da suke mana takama, menene takama su?
Wallahi haka ne.
Ai sun fi ƙarfin abinci.
Haka ne.
Ba wani wanda yau zaka je wannan ƙasashen ka ga yau wai ai wai ta abinci yake. Amma mu nan a Najeriya komai kuɗin mutum wallahi abinci, abinci.
Haka ne, haka ne.
Yadda ka san mayunwata yi kamar ana yar Gusau da ake cewa yunwa yar Gusau.
Subhanallah.
Eh, kowa abinci, talaka abinci, mai kuɗi abinci, ɗan gidan gwamna abinci, ɗan gidan shugaban ƙasa abinci, sanata abinci.
Duk dai abin da za a nema dai akan abincin ne dai, to kuma
Shikenan dai abinci. A ci a je bayan gida a je a zubar da shi. Komai daɗinsa.
da an inganta wannan harkar kaga da za a rage wani abu.
Eh, to wani malami yana faɗa yana cewa wani shi abun mamaki in abinci ya fi daɗi to ba ya fi ɗoyi.
Subhanallahi. To bari mu tashi daga batun noma.
Yace wallahi yanzu misali idan zaka ci nama, ka sha kayan, ka ci kayan ciki, farfesu, ka ci kifi, ka ci dankali, bai da kayan daɗin ba dai, ka sha madara, shayi da madara, ka sha laban, ka sha waye, ice wallahi wanda zai in ka je ban ɗaki wallahi kan ba ya sai ɗoyi.
Subhanallahi. Subhanallahi, to kuma shi ne burgewa?
Me ya burge a ciki? Kuma kana ci fa idan ka wuce awa 1 awa 2 wallahi sai ka tafi ban ɗaki.
To Allah ya sa mu dace.
To amma ba ma gane wannan. Mu tsaya a gyara ƙasar, a tsaya a yi wa ƙasar gata, a taimaka al'umma.
Ya kamata dai.
Manoma su yi noma. Yanzu in manomi ya noma ba abin da ya dafe da satar shugabanni.
Wallahi babu. Wallahi babu.
Duk abin da zaka je ka je kai, amma shi dai ka bashi dama ya noman sa.
Haka.
Allah gane da su.
Wani rahoto da muka saka jiya ai a ɓangaren noma ne, wallahi baka ga ba abin tausayi. Da yawa wani gurin gashi nan gonakin ne, amma babu yanda za a saka takin a ce za a yi noma. Wani akwai gonar da ya nuna shinkafa ce ta yi ja. Yace saboda ba taki.
Ba taki.
Yace to yanzu yaya za da yawa sai dai a yi asara.
Ai da ma shinkafa Ai ba ma shinkafa ba, duk wannan abin noman namu na zamani yanzu in dai ka shuka ba taki aikin banza kai. To kin ga bayan magana taki kuma akwai wuraren ma da ba a noma. Yanzu ki je Sokoto, Zamfara, Kebbi.
Kwata-kwata su ma. A su dama wannan kuma ai ga ibtila'in da ya faɗa musu.
Ki dawo jihohi irin na Borno da Yobe, akwai wuraren da baka isa ka je ka noma ba.
Subhanallah.
Baka isa ba, gonakin ga sana sun zama saura. Kin san saura ai ko?
Iye, kamar kufai.
Saura. Ke ku yan birni baka san saura ba.
Kamar
Amma na ji Baba Hamisu zai san saura. Saura wuraren da ba a noma ba gaba ɗaya ciyawa ta fito a gurin.
To.
Ta shanye, ta yi tsayin haka ciyawa. To ta zama Ta zama saura gaba ɗaya gona.
Ta zama saura. Kwata-kwata ba za ma a yi noma a gurin.
Ba za ta nomu ba.
To ai an hana su.
Daɗe shekara da shekaru ba a noma.
Ba a yi.
Saboda yan fashin daji. Da ka je za ka yi shuka a kama ka. In ka je za ka ce za ka zo ka taimaka ku haɗa kuɗi ku kawai yan fashin daji domin a zo a ƙyale ku noma, shikenan kamar da gaske wallahi sun ƙyale kuma an zo za a yi in amfanin gona ya nuna za a girbe nan ma sai kun haɗa kuɗi. In kuka ƙi biyawa a zo a kama ku a kai ku daji.
Kuma su karɓi wanda ma aka yi noma ɗin.
To magana kenan. Wannan shine shi yasa kaga noman ba a yin sa, kasuwanci ba a yi.
Allah ya kyauta.
Arewa muna da matsala fa.
Allah ya kyauta.
Gwamnonin kuma arewa ba Kullum abin da yasa nake sha gwamnonin arewa.
Allah ya gyara mana.
Shugaban kasa in ma zai kishi in bai ba ku rabu da shi. Ku kishin al'ummar ku.
Gaskiya.
Tunda yana tuttulo muku kuɗi, yana an gizo muku kuɗi, ku tsaya ku amfani da kuɗin nan ku gyara arewa.
Sosai.
Wallahi tallahi a jihohin Najeriya na arewacin Najeriya muna da su guda 19 arewacin Najeriya. Hajiya Binta, kuɗin da suke samu na fitar hankali ne wallahi.
Ya Allah ya
Kuɗi ne mai yawan gaske. Ya kamata a ce sun yi amfani da wannan kuɗin. Sun ciyar da arewa gaba. Mene ci gaban nan? Wallahi noma, in aka tsaya muka riƙe noma.
Sosai.
Noman rani da noman damuna. Wallahi duk wannan harkar talauci da yunwa da matsalolin rayuwa Wallahi zai kau.
Zai kau. Kwarai da gaske.
To amma ina ba abin da ya dame su illa kawai sai sharholiya, sai a yi ta gine-gine, a zo a yi ta gada, a zo a yi ta titi, wani mara amfani malam.
Allah ya sa mu dace. A yi ta gasa a siyasa.
Ƙauyuka an basu da talauci da yunwa malam. An bar ƙauyuka ba noma, mutane suna zaune a gindin bishiya. Ga matasa a cikin birni suna yawo, ga daba, ga kwacen waya, ga waye. Amma Allah dai kawo mana ɗauki.
Amin, amin.
Allah ya rufa.
Gwamnatin tarayya ta kaddamar da sababbin tsare-tsare game da yadda ake gudanar da talla. An kaddamar da sabuwar kotun laifukan talla a wani mataki na ƙarfafa tsari da sa ido kan harkar talla, inganta kwarewa, wanda ministan yaɗa labarai da wayar da kai Alhaji Muhammad Idris ne bayyana hakan a gurin kaddamar da kotun a Abuja, kamar yadda ma'aikatar ta wallafa a Facebook.
Tallace-tallace na gidajen rediyo da talabijin kenan?
To ko duka dai tallallaka dai.
Ba na talla na 'yan mata ba ko?
A'a.
To shi matsalar kin gane ko ai shi haka tallace-tallace akwai ka'idodi, akwai dokoki da suka kafa su, wanda kuma na san akwai hukuma su kutum da aka ba wadda ke kula da wannan harkar.
Haka.
To akwai matsaloli da ake samu yawanci gaskiya akan sami bara gurbi da suke amfani da har da wannan doka ba daidai ba, suna karya wannan doka, kuma ya kamata lalle gaskiya a ce an bi tsari.
Haka.
Domin duk abin da aka ce babu doka to za a yi shi kara zuba ne, za a yi shi babu tsari. Idan ko aka ce an bi doka da oda to komai zai zo cikin sauƙi insha Allah.
Haka ne.
Saboda haka wannan doka ta yi daidai, ko muna fatan masu kula da harkar a tabbatar ana binta sau da kafa, kuma a sa ido masu zuwa suna karɓar kuɗaɗe a gidan rediyo da talabijin dan da sunan cin hanci, a yi maganin wannan abu. A sa ido ƙwarai da gaske, saboda idan ba a yi ba za a ringa samun asara na sulalewar talallika da ake samu da kuɗaɗen da gidajen rediyo talabijin suke samu ana asarar su.
Wallahi kuwa.
In aka yi tsaya ko aka sa ido, insha Allah za a samu sauƙi, kuma al'umma gidajen rediyo da talabijin nan matsalolin da suke fuskanta na rashin kuɗi, na rashin tallace-tallace, in Allah da zai ragu, Kuma za a samu kuɗaɗen da za su yi aiki da kuma tafiyar da biyan ma'aikata albashi da sauransu.
Haka. To a nan ma hukumar kula da shige da fice ta Najeriya ta tura wata tawagar musamman zuwa ƙasar Birtaniya domin sauƙaƙawa da kuma inganta tsarin samar da fasfo ga 'yan ƙasar mazauna ƙasashen ƙetare. A cikin saƙon da hukumar ta fitar a shafinta na X, ta bayyana cewa ministan harkokin gida, wato cikin gida, Dr. Olubunmi Tunji Ojo ne ya jagoranci wannan shiri a matsayin wani ɓangare na ƙoƙarin da ake ci gaba da yi a inganta ayyukan fasfo ga 'yan Najeriya da ke zaune a ƙasashen waje bayan duk ibtila'in da yake ta samun su.
To ai ina ganin abin da ya kamata shine ka gyara cikin gidanka kafin ka fito waje.
Yawwa.
Kwanan nan aka sanar da cewar an daina yin fasfo a Kano.
Amma sun ƙaryata.
A'a, yana nan, ƙarya ci ƙarya suke.
Ko?
Alƙur'an yana nan an daina din. Kawai abin da ai Ai ba cinya ba, ai kenan ba cinya ba.
An ce dai a Abuja za a yi. Abuja za a yi, amma za a dawo da shi kuma.
Da fa kina zaune za ki ga an shiga ana buga fasfo ɗin nan. A nan Kano.
Ƙwarai da gaske.
A nan unguwar nan Farm Center za ki je ki tarar ana bugawa.
Haka.
Za ki je Kwanar Dawaki a buga, za ki je Jigawa a buga, za ki je ina ne a buga. Amma yanzu an ce an daina. Gaba ɗaya an ya koma Abuja. To kan ga lalata da ta ƙara yawa. Za a wahal da mutane. Akan me za a wahal da mutane? A dan me za a ɗau wannan doka? Bayan saya zan yi. Duk ɗan Najeriya doka ta ba shi damar ya mallaki fasfo guda ɗaya. Ta ba da wannan damar.
Haka.
Sannan ba kyauta za a baka ba.
Kuɗi za ka sa.
Sannan an ƙara kuɗin fasfo ɗin nan. Ya ninka, ya sake ninninkawa. Bayan cuwa-cuwa da zaka ringa in kana so ya fito da wuri sai ka ba da.
Kuma a da hakan ba a samun haka.
Amma duk da haka yanzu an zo an bullo mana da tsari, an ce Kano yanzu an daina fasfo a Kano. Wannan abin ya kamata mai girma gwamna, ni dama ina da ta tunanin ya kamata mai girma gwamna da manyan Kano
su duba wannan al'amarin.
A samu shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu, mai girma gwamna, da kai da mai girma mataimakin shugaban majalisar dattijai Barau Jibrin, ku haɗa kai da sauran manya-manyan mu yan majalisun mu su Kawu Sumaila, ku haɗa kai ku je ku samu shugaban kasa. Wannan abin lalata za a yi Kano. Wannan abin zai ƙara Kano ci baya. Dama an kashe mana filin jirgin sama, an kashe mana masana'antunmu, wutar lantarki ba ma samun yadda ya kamata. Abubuwa suna faruwa a Kano da yawa wanda ya jawo mana matsaloli na tarin matasa babu aikin yi. To yanzu dan fasfo ɗin da muke samu, mutanen mu su fita su je ƙasashen waje, India, Dubai, su je su yi kasuwanci, a samu kuɗi, a samu alheri. An ce an daina.
Da wasu jihohi ma ai da aka ambata.
Da wasu jihohi ba na Kano. To sannan an zo an hana sai ka tafi Abuja, ko kuma an ka bayar a nan sai an je Abuja kan nan a yi sannan a dama nan. Wannan wani rishime ne wannan. Kuma kun tashi wai kun naɗa wata tawaga kun tafi Ingila. Me za ta muku Ingila? Me za ta yi muku? Ku tsaya ku gyara gida, a gyara mana harkar fasfo a gida. Akwai cuwa-cuwa da kadan duniya a cikin harkar fasfo a cikin gida a nan akwai warware wannan matsalar, sannan ku je ƙasashen waje. Kawai za ku kashe kuɗi na banza ofi.
Duk da sun ce wai idan aka yi fasfo ɗin a can za a ɗauko a dawo da shi.
Ai na gaya yanzu misali ana yin anan kanan ma ana samun matsala, a samu jinkiri, a samu ɓata lokaci idan baka bi hanyar da ya kamata ka bi ba.
kowa sai je inda
To ina ga in kuma ka bayar a nan sai ka tafi Abuja, an kai Abuja, an buga a Abuja, sannan a dawo da shi nan Kano a baka. Kin ga akwai wahalar a ciki. Ni abin da nake magana, ban ga dalilin wahalar da ɗan Najeriya ba.
To gashi dai wannan dai sun tura dai tawaga.
To tawagar ba ta da wani amfani. Ai a dawo gida a gyara harkar mu ta gida tukuna. Haka ne talaka an zo an ƙara kuɗin fasfo ɗin nan. Da fasfo ɗin nan nawa ne gaba? 24,000, 25,000 fasfo. Ya koma 56,000, ya koma 100,000, yanzu wajen 250,000 ne fasfo.
Subhanallah.
To dan Allah ina talaka zai iya mallakar fasfo? Za ka buƙaci in ka ɗan noma amfanin gona, za ka buƙaci ka je umara, za ka buƙaci ka je idan wani harka ce ta tafiya ta kama ka, ka yi ka nemi fasfo ɗin ka mallaka, ko ba za ka yi tafiya ba. Ɗan Najeriya, matsayinka na ɗan Najeriya, kundin tsarin mulkin Najeriya ya baka dama ka mallaki fasfo guda ɗaya. Wannan shine magana. To gaskiya muna kira gwamnati, muna kira farko tukuna ga jagororinmu na Kano, mai girma gwamna, kamar yadda muka ce sanatocinmu guda uku da sauran jagorori manya-manya su je su samu shugaban kasa a masa magana. Wannan abu mutanen Kano ba su yadda ba gaskiya da sauran jihohin Najeriya. A inda ake yin tsarin nan na fasfot a mai da shi baya a da a yi. Ana yi a Kano, a yi a Kano, ana yi a Dawakin Kudu, ana yi a Jigawa da sauran jihohin nan, a yi a nan gurin mutum ya biya a bashi fasfot ɗinsa. Babu dalilin da zai sa a yi mun tsada biya kuma sannan sai an wahal da ni.
Kawai dai kowace jiha dai a bata damar dai ta ci gashin kanta kamar yadda take yi ta ci gaba da abin da
su Abuja su dinga sa ido, su dinga monitoring, a dinga sa ido. Kuɗin nan muna biya, amma ba dalilin wannan abu gaskiya. Kuma sannan akwai ƙasashe da yawa da ba damar dan wanda yake wannan ƙasashe ya yi fasfot a wannan ƙasar. Babu wani, akwai wani, saboda wasu Ba su da ofishin jakadancin Najeriya ma, wasu kuma ba su da ma'aikatan shige da fice din immigration, ba su da shi. Saboda haka ya kamata inda babu a ƙasashen nan, 'yan Najeriya da yawa suna buƙatar passport a ƙasashen duniya, amma ba za su iya yi ba, dole sai ka dawo Najeriya ko kuma ka tsallaka ka tafi wata ƙasa makotaka da kai mai wannan ofishin.
To mun dawo kan labarin mu kenan, ƙarshen ta ko shi yasa haka aka tashi wannan tawagar aka tona ta.
Eh, da shi yasa. Amma yawanci abin da ya jawo wannan, kaga ai kaga akwai an daɗe abin nan, Najeriya ba ta da jakadoji a ƙasashen waje, kuma da jin har yanzu a jakadojin, jakadun da aka tantance, an tantance da yawa daga cikin su, wasu sun tafi sun kama aiki, amma akwai wanda ma ba su tafi sun kama aikin nan ba.
Duk waɗannan tantance sun da aka yi da yawa nan da aka
Akwai da yawa da ba su A'a, ba wani an gama, amma kuma me yake faruwa ban sani ba.
Ko ba su cancanta ba ne?
An ce babu kuɗi farko, ya ce suka babu kuɗi, sai rasa me ake da kuɗin nan.
Sai bayan zaɓe.
So sai bayan zaɓe.
Ba alama.
Allah kai mu lafiya.
Shugaban majalisar malamai ta ƙungiyar Izala, Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, ya ce baya nadamar goyon bayan takarar shugaban ƙasa da mataimakinsa, waɗanda dukkaninsu musulmai ne. Ya ce goyon bayansa ba ya taƙaita ga Tinubu da mataimakinsa ba, Kashim Shettima, domin zai goyi bayan duk wani ɗan siyasa da ya imani da kare muradin musulmin a Najeriya.
Ni ban ga dalilin kace na ce akan kalaman Yahaya Malam.
To.
Malam yana da ra'ayi, ɗan Najeriya ne. Ko ba maganar Izala ba, in ya ga dama ya ce ga wanda yake so, yana da dama yi wannan.
Haka.
Babu dalilin da zai sa a tirsasa mutum a ce sai ya yi abin da wani yake so.
Haka ne.
Idan mutum ya faɗi ra'ayinsa, na ce ni Abdullahi Musa Huguma wani nake so, shi zan yi, ko ƙungiya ta kaza zan yi, a ƙyale.
Ko dan suna ganin malami ne.
A to malami, amma ai bai da shi ba dan Najeriya ba ne?
Ca zaka ce ga malamai nan ba sun fito takara ba.
To ga malamai nan suna takarkari ma da sauransu.
To.
Na rasa abin da ya sa ni, kin ga abin da ke mamaki, wai yau kullum malamai su muke sa a gaba. Ba mu da aiki yanzu mu musulmi sai aibata malamanmu, sai tozarta malamanmu. Kwanan nan aka zo wani mawaki ya zo ya ringa zagin babban malami a Najeriya, Pantami, ya ringa ci masa mutunci. Za ka ga cewar malami babban Kirista, rabaran ko pasto, ya fito ya yi takara, ya ci mukamai daban-daban. Akwai gwamnoni fastoci, akwai sanatoci fastoci.
Haka.
Ga wannan matar mai girma shugaban kasa Remi, ai fastoci.
Fastoci.
Amma ta ci sanata wajen sanata a Lagos.
Haka.
Babu wanda ya taba fitowa ya ce Allah wadai a kiristoci. Marigayi Jolly Nyame ya yi gwamna a Najeriya, a arewacin Najeriya, amma ba wanda ya fito ya ce ya aibata shi.
Haka.
Akwai sanatoci yanzu ga sunan da yawa, 'yan majalisun tarayya, amma mu yau malami idan ya fito ya faɗi ra'ayinsa, ko malami ya ce zai takara a wuri kaza, shikenan sai a masa ca aka.
Sai a yi masa Haka.
Wannan yana nuna cewa al'ummar musulmi akwai jahilci.
Kuma abin da zai daɗa Kwarai da gaske.
Akwai ƙyashi da hasada, Hajiya.
Zaka ga sai a yi ta juya maganar.
Ƙyashi da hasada. Ai ta juya maganar.
Idan ya ce kaza haka ta sai a juya magana a ce ga abin da yake nufi.
Mu malamai mu malamai abin da muka ɗauka kullum malami ga gani cikin tsumma.
Ya Allah.
Ya zo ya wuce ki jina wari bakinsa da goro da dogon carbi a hannunsa, ana akrama kallahu.
Subhanallah.
Eh, imamu gatan gawa. Ba abin da aka ba da damar da zaka zo yau malami a gan kai tsafta, ka sa babban riga da asake da turare.
Ba abin da zai shi ba shi da damar da zai shiga. Ko ka shiga wani ɓangare da ba a ta tunanin cewar zama zai shiga.
Malaman zamani, malaman gwamnati. To malami ba zai samu rufin asiri ba, ya ilahi.
To.
Kullum malami sai dai ya zo ya sa gawa a gaba. Ko malami shikenan malami, ko kuma in zo malami idan za a yi suna in zo ƙofar gidan kutama, in zo ina a bani goro da 500, shikenan ba ni da dama in yi sana'a ko in yi wani abu in samu kuɗi ko in fito siyasa. Yanzu mai lamun Pantami? Pantami ba abin alfahari ba ne ga addinin musulunci ma a duniya.
Lokacin da malaman dai suka yi shiru ba su cikin siyasa, kaji shiru ake ji, amma kuma yanzu ga sunan sun taso.
Wallahi tallahi kuwa yanzu dan Allah Me laifin Ibrahim Khalil a Kano? Yanzu muka samu Ibrahim Khalil kada a ce ne mar campaign.
A to gashi dai kayi wa Sheikh Pantami, kayi wa Sheikh Ibrahim Khalil.
Ai, abin ne akwai ɓacin rai wallahi. Ya kamata yadda aka
Kuma dukkanin su dai mabambanta jam'iyyu ne ba shi yasa ba dan haka ba da sai a ce da sai a ce baban hukuma dai ga jam'iyyar da yake bi.
ban faɗi ma sunan jam'iyyar Na yi campaign. Amma abin da yake ban haushi wallahi tallahi, ya kamata a ce malami ya samu dama, shi ma ɗan Najeriya ne.
Haka ne.
Ya fito ya bayyana ra'ayinsa, ya fito ya takara a zaɓe shi. Ai na Malam Gumi ya burge ni, Shaka Ahmad Gumi ya ce da malami ya zama ɗan addu'a na 'yan siyasa, karen farautar 'yan siyasa, a bashi kuɗi ya je addu'a ko ya tafi Saudiya. Ya ce gwanda malami ya tsaya takara, ya fi girmama kansa da mutuncin kansa. Amma a mai da malami dan maula kawai shikenan, babban malami sai da a bashi miliyan 5, miliyan 10, a ce da kai almajirai ku tafi ku je ku imara, maimakon kai takara, kai zaka yi addu'ar, kai takara kai ma.
Gaskiya.
Haka ne.
So ina ganin wannan abubuwan da ake gaskiya ba daidai ba ne. Malam Jingir yana da dama, yana da ra'ayinsa. Ƙungiyar Izala tana da dama ta faɗi wanda take so, wanda za ta yi ta fito a zaɓe shi ba tare da an tsaya ana cece kuce, ana wani abu na kai ba. Ba daidai ba ne gaskiya wannan.
Gaskiya dai kam.
Allah ya rufa.
Abubuwan dai da ake ta yi din dai bai kamata Bai kamata ba.
Allah ba daidai ba ne. Ya kamata musulmi mu canja wallahi. Wallahi wallahi mu canja. Hasada ta yawa ga malamai wallahi.
Ba kaɗan ba kuwa.
Yanzu malamai kwanan nan fa, malamai nan lokacin da za a yi zanga-zangar nan ta zanga-zangar matasa ɗin nan wanda za a yi ta kin jinin waye, ta yunwa da talauci da ta damu Najeriya, za a yi shekarun baya. Aka zo malamai suka faɗi gaskiya, suka ce zanga-zanga haramun ne. Ko musulunci bai da zanga-zanga ba. Duk malamin da zai gaya miki ce musulunci ya da zanga-zanga, wallahi ba daidai ba ne.
Gashi nan aka ƙyale ku, ai an ga zanga-zanga.
To aka zo aka yi zanga-zangar, mai gari waya.
Wallahi tallahi.
Me ba a gani ba?
An ga mara daɗi.
Har yanzu nan wannan matsalolin suna bibiyar mu na wannan zanga-zangar.
Wallahi har gobe.
Ka gani? Amma riƙa dinga cewa malaman gwamnati ne sun je sun karɓi kuɗi a gurin gwamnati, sun yi waye, sun waye jahilai. Malam, an kawo a daidaita, ka ji ana ta shirme da zagin malamai. In ka je gurin mai shayi ka ji ko gurin mai tsire, ana ta zagin malamai. Wannan abin yana kama mana matsala a Najeriya wallahi. Shi yasa ga kullum matsalolin mu sun yawa, kullum jiya yau. Mu talakawan ga mu talaka ne, amma zage-zagen mutane ma yawa, ga talauci, ga rashin kuɗi, ga talauci, ga yunwa, kuma ga zagin mutane.
Kaɗan ba.
Ka je lahira ka ga in baka yi wasa ba, wanda kake zagi wallahi sai su wuce su ga aljanna, kai kana nan lodin kaya ma yawa akan ka.
Sosai wallahi kuwa.
Domin duk wanda ka zaga, wallahi tallahi Allah sai ya ɗaukamar abin nan ɗinsa, alakinsa. Sai ya ɗau, sai ya biya shi wallahi.
Allah ya Allah ya kyauta.
Daga laifin da kai, daga aikin alheri da kai, za a kwashi a bashi. Idan an aikin da kai na kirki ya ƙare, sai a ɗebo zunuban mutum a damfara maka aka.
Ya salam.
Kana nan a wuta ka ga mutum, ka ga shugabannin ka din, ko kuma ga wanda kake zagi malaman sun wuce aljanna. So ya kamata talakawa gaskiya mu ji da talaucin mu, mu tsaya mu yi addu'a, mu yi addu'a, mu nemi Ubangiji ya kama da ɗauki.
Shi kuma wannan malami.
Amma Shi kuma wani malami a ƙyale shi ra'ayinsa. In ya ce ma to akwai ma wanda Peter Obi suke wanda ya ce zai raba Najeriya.
Karewa.
Peter Obi suke, to ga ya zaka yi da su? Haka ne, Peter Obi Kirista ne kuma Inyamuri ne, kuma yana da ra'ayin raba Najeriya. To sun ce shi suke, ina ruwanka da su?
Ƙwarai da gaske. Kuma su musulmi ne.
Kuma su musulmi ne, a malama akwai masu yin Peter Obi din ai saboda Kwankwaso. Suna nan malaman da yawa, amma ya zaka yi da su? Ra'ayinsu ne. Illa kawai a bari lokaci ne zai faɗa, wanda Allah ya bawa shi kenan.
Shikenan.
Eh, kada ran kada han. Allah ya kyauta.
Amma abubuwan ai ba a cewa komai.
Ba ana malamai hasada.
Ba a cewa komai.
Eh, ana malamai hasada wallahi.
Dan ba wai wannan kalmar ba, akwai kalamai da yayi waɗanda ba su ma jibanci ma siyasa ba, amma baka ga inda aka dinga juya, aka dinga murɗa maganar, a ce kaza, a ce kaza, a ce kaza.
Ai ta kurkuɗa maganar, ai ta
To dai a ƙarshe dai an fito ya an nuna dai cewar kamar shugaban ƙasa da yake yi wa kamfen gabaki ɗaya.
Campaign. To in ya kamfen laifi yayi? Ba laifi yayi ba, na ga miki akwai mai Peter Obi.
Karewa ma kenan. To shi ya ce
Shi ya ce zai raba Najeriya ma Peter Obi.
To.
Kuma shi ma Peter Obi, in ka bi tarihinsa misali, ai kowanne gauta ja ne, ba gautan da ba ja ba a wani 'yan siyasa.
Allah ya sa mu dace.
Duk faɗa ake, duk gautan ja ne, kowanne gauta ja ne.
Allah ya sa mu dace.
Ai kawai a ƙyale mutane, a mu roƙi Allah, Allah ba mu shugabanni na gari.
Shikenan.
Sannan in za ka yi ra'ayinka da ƙungiyarka, ka je ka yi, ba mai takura maka.
Haka.
Yawwa, soja malamin kansa.
Ƙwarai da gaske.
Eh, Allah.